Muslims across the globe are fasting the 9th of Muharram as commanded by the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam. And tomorrow is the 10th, it is going to be fasted as well. What are you going to say about these 2 days, 9th and 10th of Muharram?
Dama na yi niyyar magana kan waɗannan kwanakin biyu yau, ran 9 ga wata da kuma 10 ga watan Muharram. Ranaku ne waɗanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya sunanta azumtar su. Ya azumci 10 ga wata a wannan shekarar, lokacin da aka ce mishi wannan rana ce mai girma ga Yahudawa, rana ce wadda Allah ya kuɓutar da su daga Fir'auna. Ya ce to mu muka fi su cancanta ga Annabi Musa. Don haka idan 10 ga wata ta yi, idan wata shekara ta zo, to zan game 9 ga wata da 10 ga wata duka in azumce su. To sai gashi Allah Maɗaukakin Sarki bai ƙaddarci ya cimma wannan lokacin ba. Akwai hadisin 11 ga wata, duk da yake hadisin ta ɓangaren malaman hadisi sun raunana shi, kamar da yake cikin Tamamul Minna fi Fiqhil Kitabi was Sunna juz'i na 2, cewa hadisin yana da rauni, amma akwai malamai na sunna manya waɗanda suka tafi akan cewa ana iya azumtar 11 ga wata. Sa'an nan akwai ɓangare waɗanda suke bisa kuskure, su ne Shi'a, wanda suke ɗaukar waɗannan yinnan a matsayin yinnai na baƙin ciki, suna dukan jikinsu, suna yankan jikinsu, suna ɗibar wuta suna sa ma jikinsu da sauransu. Wannan ɓata ce. Babu wani manzo ko wani idan wata shekara ta zo, to zan game 9 ga wata da 10 ga wata duka in azumce su. To sai gashi Allah Maɗaukakin Sarki bai ƙaddarci ya cimma wannan lokacin ba. Akwai hadisin 11 ga wata, duk da yake hadisin ta ɓangaren malaman hadisi sun raunana shi, kamar da yake cikin Tamamul Minna fi Fiqhil Kitabi was Sunna juz'i na 2, cewa hadisin yana da rauni, amma akwai malamai na sunna manya waɗanda suka tafi akan cewa ana iya azumtar 11 ga wata. Sa'an nan akwai ɓangare waɗanda suke bisa kuskure, su ne Shi'a, wanda suke ɗaukar waɗannan yinnan a matsayin yinnai na baƙin ciki, suna dukan jikinsu, suna yankan jikinsu, suna ɗibar wuta suna sa ma jikinsu da sauransu. Wannan ɓata ce. Babu wani manzo ko wani babba mai daraja wanda a tarihin musulunci tun daga Annabi Adam aka ɗauki ranar mutuwar shi a matsayin irin wannan ranar. Haka zalika akwai wasu waɗanda suke nasabta kansu da sunna, ana kiransu nawasib, waɗanda an yi su can da sun ɓata. Mafi yawancinsu suna gwamutsa kansu ne da Ahlus sunna, waɗanda suka zo suka ce wayannan ranaku ranaku ne na farin ciki, ranaku ne na cin abinci a cika ciki, a yi wannan a yi wancan da sauransu. Akwai wani karatu da na yi wanda na ɗauki dukkanin hadisan da aka ɗauko kan wannan yinin na Ashura, kan yinin Tasu'a da Ashura, na falaloli, na cika ciki da sauransu. Gabaki ɗaya hadisan na bi su ɗai-ɗai-ɗai, na tabbatar da cewa hadisai ne da'ifai, marwaitansu marwaita ne waɗanda ba a amsar ruwayarsu, irin su Qabus bin Zubiyan da makamantansu, ba a karɓar ruwayarsu. Don haka babu abin da ya inganta a wannan yinin face waɗannan azumman.
To akramakallah, akwai wata al'ada da ka tasowa yanzu, musamman za ka ga yara sun mayar da ita kamar wata layya tasu, sai a so musu tantabaru suna yankewa suna tare ni da sauransu. Akwai kuma al'adu irin na shara, kaga cousin baligi da balaga suna faɗa akan sai ta bashi shara da dai sauransu. Me za ka ce akan wannan?
To na farko dai, fi sabilillahi, wannan al'adar ta yara su riƙa yankan tantabaru, suna yankan kaji da sauransu, Al'ada ce ma ƙagagga wadda kuma ta yi daidai da ra'ayin Nawasib, ba ta yi daidai da ra'ayin sunna ba. Tun lokacin manzon Allah ba a yi ba, lokacin Abubakar ba a yi ba, lokacin Umar ba a yi ba, lokacin Usmanu ba a yi ba, lokacin Ali ba a yi ba, har dukkanin khalifofi suka ƙare ba a yi ba. Tafiya ta yi tafiya ba a yi ba, sai daga baya ne sa'an nan 'yan baya yanzu aka ƙirƙiro da waɗannan al'adodin. Al'adodi ne masu muni waɗanda ba su da kyau. Na yi ta kira ga mutane cewa a daina waɗannan al'adodin, ba namu ba ne, ba al'adodinmu ba ne. Imam Hussaini namu ne, mu ahalu sunna muke da Hussaini, ba 'yan Shi'a ba. Muke da Hussaini. Da annabi ya sunnanta muna ranar da aka kashe Imam Hussaini mu yi baƙin ciki, to da mun fi su baƙin ciki, da sai mun sa babbaƙun tufafi mun yi fiye da abin da suke yi. To amma annabi bai ce mu yi ba. Mu kuma musuluncin mu muna karɓo shi ne daga annabi. Sa'an nan ga manyan malamanmu magabata, su Imamu Malik, su Imamu Shafi'i, su Imamu Ahmad, su Abu Hanifa, ga su Imamu Bukhari, su Imamu Muslim, Abu Dawuda, Tirmizi, Nasa'i, Ibn Majah, Imamu Daraqutni, Imamu Darimi, Alhakim Abu Abdullahi Naisaburi, Imamu Al-Baihaqi, su Khatib Al-Baghdadi, su ga sunan dai malamai daban-daban, su Ibn Abi Shayba, su Usman ibn Abi Shayba, Abubakar ibn Abi Shayba, ga sunan birjik malamai ba su yi irin wannan ba, ba su yi baƙin ciki ko farin ciki cikin wannan ranar ba. Don haka rana ce kawai wadda aka sunanta mana mai azumi, babu wani yanka ko wani abu da aka sunanta a cikin wannan ranar ga manya ko kuma ƙananan yara.
To muna godiya kan
Sa'an nan maganar shara, wannan al'ada ce, ita ma al'ada ce wadda yanzu ta yi muni. Za ka ga yaro saurayi da budurwa suna kokowa a kan shara. Allah bai ɗora ma mutum ya ba da shara ba, manzo Allah bai ɗora mai ba. Don haka al'adu ne waɗanda musulunci bai zo da su ba. Mu tsaya ga al'adun musulunci, kada mu zamo cikin waɗannan da annabi sallallahu alaihi wasallam ke faɗi a cikin hadisi Abdullahi bin Mas'ud, hadisi na 51 a cikin littafin Sahihu Muslim, cewa za a samu mutane nan gaba ya kuluna ma la yaf'alun wa yaf'aluna ma la yu'marun. Suna faɗin abin da ba su aikatawa, su ce su ahlus sunna ne amma ba su sunna. Wa yaf'aluna ma la yu'marun, sannan suna aikata abin da ba a umurce su ba, su karɓi shara, su karɓi ni abin da ba a umurce su ba. Ina fatar an fahimci wannan.
Insha Allah. To jazakallahu khair.
To masha Allah, barakallah, na gode ƙwarai.